بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: فمن يشاء وفقه بفضله، ومن يشاء ظله بعدله، فمنهم الشقي والسعيد، وذا مقرب وذا طريد. Muna karatu a littafin Sullam al-Wusul na Al-Hafiz al-Hakami. Yau muna 12 ga watan 1 al-Muharram, shekara ta 1440, wanda ke daidai da 22 ga watan 9 a shekara 2018 miladiya kenan. Darasi na 9 za mu tashi, inda malam a baiti na 40 yana magana ne akan abin da ya shafi irada ta Allah subhanahu wa ta'ala, inda ya ce munfaridun bil khalqi wal irada. Allah ta'ala ya kaɗaita da halitta da kuma irada. Sai ya ce wa hakimun jalla bima arada, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake hukunta abin da ya ga dama subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce faman ya sha wafaqahu bi adlihi, wanda ya ga dama Allah ta'ala sai ya datar da shi, ya mai tawfiki bi adlihi, bi fadlihi, da falalarsa, bi fadlihi, da falalarsa. Wa man yasha adallahu bi adlihi, wanda ya ga dama kuma Allah ta'ala sai ya tabar da shi da adalcinsa. Faminhum ash-shaqiyyu was-sa'idu, a cikin mutane akwai wanda yake shaqi, shine marar rabo wanda ba shi da rabon lahira, was-sa'id, da wanda yake da rabo a lahira. Yace wa za muqarrabun wa za taridu, a cikin mutane sai kaga Allah ya sanya wani ya zamo makusanci gare shi tabaraka wa ta'ala, wani kuma tarid, an kore shi daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Li hikmatin balighatin qadaha, Allah ta'ala yana yin wannan a bisa hikima ce baligha wace ta kai matuƙa, hikima ta Allah baligha qadaha, wanda Allah ya hukunta ta, yastawjibu alhamda ala iqtidaha. Saboda haka Allah ta'ala yastawjib alhamd, shine wanda yake ya wajaba a yi masa godiya ala iqtidaha, a bisa dukkan abin da ya hukunta tabaraka wa ta'ala. Wannan abiyat da muka karanto, wannan baitoci, malai yana magana ne akan Allah Tabaraka wa ta'ala yana da irada, kuma cikin iradarsa da mashi'arsa ya datar da wanda ya ga dama zuwa ga shiriya da falalarsa. Kamar yadda muka yi bayani, dukan wanda ya samu kansa akan hanya ta shiriya falala ce ta Allah. Haka Allah ya ga dama ya zaɓe shi ya ba shi shiriya da falalarsa. Wa man yasha adallahu bi adlihi, wanda Allah ta'ala ya ga dama kuma sai ya tabar da shi ya ƙyale shi akan bata. Wannan kuma adalci ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani a gurabe da dama cewa mashi'arsa yana aikata shi abin da ya ga dama subhanahu wa ta'ala dangane da shiryar da bayi ko kuma tabar da su. Allah ta'ala ya ce man yasha illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, wanda Allah ya ga dama sai ya tabar da shi ya hana shi shiriya. Wannan kuma adalci ne na Allah. Wa man yasha, wanda Allah ya ga dama, ya jalu ala siratin mustaqim, sai ya dora shi akan tafarki wanda yake miƙaƙƙe madaidaici. Haka Allah ta'ala ya faɗi ya ce man yahdillahu fa huwal muhtadi, wanda Allah ya shirye shi ne abin shiryawa, shine shiryayye. Wa man yudlil, wanda Allah ya tabar da shi kuma, fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne waɗanda suka yi asara. Ayoyi da dama a cikin Alkur'ani Allah ya faɗi wannan, cewa shi ke shiryar da wanda ya ga dama kuma ya tabar da wanda ya ga dama. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, in Allah ya ga dama shiriya ga bawa sai ya yalwata kirjinsa, ya fahimci addinin musulunci, ya fahimci hanya ta gaskiya. Wa man yurid an yudhillahu, wanda kuma Allah ta'ala yake nufin ya tabar da shi, ya ƙyale shi akan hanya ta bata, sai ya ce yaj'al sadruhu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fi sama, sai ya sanya kirjinsa dayyiqan, ma'ana a kuntace, a kuntace. Ma'anar kuntacewa, kuntatuwa nan a wannan aya, ma'ana ba zai fahimci abin da yake na gaskiya ba. Duk yadda za a yi masa bayani ba zai fahimta ba, zuciyar ta kuntata ta yadda baya fahimtar gaskiya. Haka Allah ya ga dama ya ƙyale shi a cikin wannan hali. Haka Allah yake aikata abin da ya ga dama. Wannan yana daga cikin mashi'a ta Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa shi fa'alun ne lima yurid, abin da ya ga dama shi yake aikatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma a cikin hadisai da dama Yayi nuni zuwa ga wannan, kamar hadisin da yake hudubarsa da yake fara kowace huduba da ita, yana cewa man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lah. Wanda Allah ya shirye shi fala mudilla lahu, man yahdihillahu fala mudilla lahu, wanda Allah ya shiryar da shi ba mai tabar da shi. In Allah ya shiryar da bawa babu wanda zai tabar da bawa. Wa man yudlil, wanda kuma Allah ya tabar da shi fala hadiya lahu, ba wanda zai shiryar da shi. Haka manzo Allah cikin wata addu'a yake cewa Allahumma ati nufusaha taqwaha, Allah ka bawa zukatanmu taqwa da tsoronka, wa zakkiha anta khairu man zakkaha, ka tsarkake mana zukata, kai ne mafificin wanda zai tsarkake zukata. Sai ce anta waliyuha wa maulaha, ma'ana al'amarin ta duk a hannunka yake ya Allah, sai abin da kaga dama kake yi da zukatan bayi, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi ya ce zukatan bayi suna baina asba'ain min asabir Rahman yuqallibuha, zai ce kaifa yasha, inna qulubal ibad baina yani fi asba' min asabir Rahman, baina usba'ain min asabir Rahman. Allah yana juye zukatan bayi yadda ya ga dama, wanda ya ga dama ya bashi shiriya, wanda Allah ya ga dama kuma ya ƙyale shi akan hanya wacce take ta bata. Yace fa minhum shaqiyyu, a cikin bayi zaka tadda wani marar rabo, shine ashaqi, wanda bashi da rabo, wanda yake dan wuta kenan, mai aikata aikin yan wuta, bashi da rabo, a zaka tadda shi a cikin mutane. Wa minhum sa'idu, wani kuma mai rabo zaka tadda shi mutumin kirki, yana aikata aiki na yan aljanna. Wannan kuma duk yana faruwa ne da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ya raba bayi gida biyu kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani sai yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi iznihi faminhum shaqiyyun wa sa'id. Haka Allah ya raba bayi a ranar alkiyama, akwai shaqi marar rabo dan wuta kenan, wa sa'id da wanda yake mai rabo dan aljanna. Hadisi ya zo a Imam Ahmad ya rawaito da wasu malaman hadisi. Imam Al-Hakim a littafinsa ya ce sahihi ne a mustadrakinsa. Imam Zahabi ya wafaka shi. Hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce inna Allah azza wa jalla khalaqa Adam, Allah ta'ala ya halicci annabi Adam, thumma akhadha al-khalqa min zahirihi, sannan ya fitar da dukkan 'yan Adam daga tsatsan annabi Adam alaihi salam, ya ajiye su gaba gare shi, sannan ya kasa su, ya ce ha'ula'i ilal jannati wala ubali, waɗannan 'yan aljanna ne, haka na tsara, haka na ga dama, in ji Allah ta'ala, wala ubali. Ya ce wa ha'ula ilan nari wala ubali. Ka kenan an kasa mutanen gida biyu, faminhum shaqiyyun wa sa'id, akwai 'yan wuta su ne ashqiya, akwai kuma su'ada 'yan aljanna. Wannan haka Allah ya raba bayinsa. Ya ce wa za muqarrabun, wani sai Allah ya kusanto shi zuwa gare shi, sai ga mutum ya zama mutumin kirki, yana kusa da Allah, ma'ana makusanci zuwa ga Allah, ayyukansa suna kusantar da shi zuwa ga Allah ta'ala. Ya ce wa za tarid, wani kuma sai ka tar da shi manisanci, ma'ana ayyukansa munana sun sanya yayi nisa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Dukkan da shari'a din da taɓewa duk a hannun Allah suke tabaraka wa ta'ala. Shi yake sanya wasu bayi ya raba, ya sanya wasu 'yan aljanna, wasu kuma ya sanya su 'yan wuta. Ya yi wannan rabo ne 'yan aljanna falala yayi ya ba su falalarsa, falala yayi ba su aljanna, ba dan ayyukansu ba, a'a falalar Allah ce ya zaɓe su ya mai da su 'yan aljanna. 'Yan wuta kuma haka Allah ya ga dama bisa adalcinsa ya ajiye su a inda suke, haka Allah ya raba ya ga dama subhanahu wa ta'ala. Li hikmatin balighatin qadaha, Allah ta'ala duk abin da yake yi akwai hikima a ciki, hikima kuma baligha wacce ta kai matuƙa. Hikimar Allah, duk abin da Allah yake aikatawa akwai hikima a cikin wannan. Kuma malam ya ce yastawjibul hamda ala iqtidaha, wanda Allah shine wanda ya cancanci a yabe shi, bal ya wajaba a yabe shi subhanahu wataala, a yi masa godiya a bisa duk abin da ya aikata, a bisa hikimominsa tabaraka wataala. Domin dukkan wannan kaso da aka yi bayani na cewa wasu an ba su shiriya da falala, wasu an tabar da su an ƙyale su akan bata da adalci, haka Allah ya ga dama a bisa hikimarsa, ya yi haka ne a bisa hikimarsa tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk ayyukan da Allah yake aikata tabaraka wa ta'ala ya yi haka ne saboda me? Saboda hikima, saboda hikima. Da Allah ya ga dama da sai mai da mutane kala ɗaya, da sai mai da mutane jinsi ɗaya in Allah ya ga dama, kamar yadda ya faɗa a cikin Alkur'ani ya ce walau sha'a la ja'ala an-nasa ummatan wahida, da Allah ya ga dama sai mai da mutane jinsi ɗaya, iri ɗaya. To amma Sai ya kasa su gida-gida dan me? Saboda hikimarsa, akwai dalilin da yasa ya haka tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce walau sha'a la jama'ahum alal huda, da Allah ya ga dama sai ya tara mutane duk akan hanya ɗaya ta shari'a, amma me ya ƙyale su yadda suke saboda akwai hikima a cikin wannan. Walau sha'a la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukriha an-nas hatta yakunu mu'minina. Ka ƙyale su yadda suke, haka Allah ya ga dama. Akwai wanda duk yadda kake so ya shirya, Allah ya ce haka yadda ya zaɓa ya aje shi inda ya aje shi, so ka yi haƙuri ka bar shi a yadda yake. Haka Allah ya ce, shi ya ga dama ya kasa mutane wasu ashqiya marasa rabo 'yan wuta, wasu kuma su'ada 'yan aljanna. Wannan hikima ce ta Allah baligha wacce ta kai matuƙa, kuma duk abin da Allah ya aikata yana yi ne a bisa hikimarsa. Dama shine alhakim, daga cikin sunayensa mai hikima a cikin halittarsa, mai hikima a cikin ayyukansa, mai hikima cikin duk abin da yake aikatawa. Saboda haka ayyukan Allah Tabaraka wa ta'ala dukkanin suna gudana ne ƙarƙashin hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda al-hakim suna ne daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya siffanta da wannan sifa ta hikima subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk abin da ya aikata a wajensa daidai ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai ne bawa watakila in baka ji daɗin abin baka ji kamar ba daidai ba ne, amma a wajen ka fa bin nisba ilaika kai ne, amma in an jingina Allah ta'ala duk abin da yake aikata akwai hikima a ciki. Wannan kasan da yayi ya sanya wasu 'yan aljanna wasu 'yan wuta, akwai hikimar da yasa ya aikata haka din, akwai dalilin da yasa yayi haka. Kuma duk abin da yake aikatawa, abin da gani a duniya, yana yi ne a bisa hikimarsa wacce take cikakkiyar hikima subhanahu wa ta'ala. Kuma duk abin da aka Allah ya aikata ba a jingina masa illa khairi. Shi yasa malam a nan yake cewa shine ya cancanci bal ya wajaba a yi masa godiya a cikin dukkan abin da yake aikatawa. Duk abin da ya aikata dole a yi wa Allah godiya akai. Lawul hamdu fil ula wal akhirah, duk godiya tashi ce farko da ƙarshe cikin duk abin da ya aikata. Duk ayyukan Allah daidai ne domin yayi su ne ƙarƙashin hikima tabaraka wa ta'ala. Shi yasa aljanu lokacin da suke magana akan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ce wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi, sai ce am arada bihim rabbuhum rashada. Kaga ba su jingina Allah abin da yake sharri ba, amma suka sai suka yi me suka yi suka kauda lamirin wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi, domin duk Allah ba a jingina masa sai abin da yake na alkhairi. Duk abin da ya aikata alheri ne subhanahu wa ta'ala cikin ayyukansa. Haka manzon Allah ya faɗa a cikin addu'arsa, ya ce labbaik Allahumma wa sa'daik, sai ya ce wal khairu kulluhu wa sharru laysa ilayka. Ba a jingina maka shi, amma duk alheri kai ake jingina ya Allah tabaraka, saboda mai duk abin da ya aikata alheri ne, hikima ce cikin hikimomin Allah ta'ala yake aikata wannan. Saboda haka Allah shine wanda ya wajaba a yi masa godiya ala kulli hal, a dukkan ainihin wato halaye. Yastaujibul hamda ala iktidaha, shine wanda yake ya wajaba a yi masa godiya a bisa dukkan abin da ya hukunta tabaraka wa ta'ala, domin dukkanin wato dukkan abin da ya aikata a wajensa abin yabo ne, domin ƙarƙashin hikimarsa albaligha ya zartar da wannan. Saboda haka wajibi ne a yi wa Allah godiya, domin shine wanda ya cancanci a yi masa godiya, kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce yusabbihu lahu ma fi samawati, yusabbihu lahu as-samawati sab, sai ya ce wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Ba wani abu face yana yaban Allah, yana masa, yana tsarkake shi, yana yabansa. Haka ya faɗa a gurabe da dama a cikin Alƙur'ani cewa shine abin yabo. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, sai ce ma kana lahum al-khiyara subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Duk abin da yake aikatawa abin yabo ne shi fil ula wal akhirah, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani gurabe da dama cewa shine abin yabo fil ula wal akhirah, a farko da ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya koya mana idan mutum yayi ruku'i ya taso sai ce rabbana lakal hamdu, sai ce mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Dukkan yabo na Allah ne, yabo wanda yake bayi da iyaka, wanda yake bayi shi yasa ce la nuhsi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsika. Ba za mu iya kaiwa matuƙa ba wajen yabon Allah subhanahu wataala kamar yadda shi iya bi kansa subhanahu wataala. Shi yasa manzo Allah yake yabon Allah a dukkanin halaye, yana yabon Allah a cikin dukkan addu'o'insa, yana ce Allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal mulku kulluhu wa biyadikal khairu kulluhu, ya ce wa ilayka yurja'ul amru kulluhu. Kaga ya sai da ya shimfiɗa a cikin addu'a ne ya yabi Allah, Yace dukkan yabo na Allah ne, dukkan alheri daga Allah yake, al'amari kuma dukkanin suna koma ne zuwa ga Allah. Bayan ya yabi Allah, ya maida dukkan alheri zuwa gare shi, kuma sai addu'a, sai ce as'aluka alkhaira kullahu wa a'udhu bika min sharri kullihi. Ina neman dukkan alheri daga gare ka ya Allah, kuma ina neman tsari daga dukkan sharri. Saboda haka Allah ta'ala shine wanda yake lahul hamdu fil ula wal akhirah, yastawjibu alhamd ala iqtida. Duk abin da ya hukunta dole a yi masa godiya, a yabe shi akan abin da ya aikata baki ɗaya, domin bai yi ba face a bisa hikima subhanahu wataala. Sai malai ci gaba da cewa huwa alladhi yara dabiba dharri fi dhulumati fawqa summa sakhri. Allah ta'ala shine wa huwa alladhi yara, shine wanda yake ganin dabiba dharri, tafiyar wato azzar. Azzar shine mafi kankantan abin da kake iya gani, kamar ka ce kiyashi, mafi kankantan abin da ke na ƙwaro. Allah yana ganin tafiyarsa, Allah yana ganin tafiyarsa fi dhulumati, a cikin duhu, fawqa sammi sakhri, kuma a bisa wato dutse wanda yake babban dutse a cikin duhun dare, Allah yana ganin tafiyar wannan kiyashi ko kuma abin da yake ƙasa ma da shi a kankanta. Wannan ya kawo wani domin isbat, ya tabbatar wa Allah wannan sifa ta me, ta albasar, shine gani, sifa ta albasar. Sai ya ce wa sami'un lil jahri wal ikhfati, ya Allah kai ne mai jin abin da yake aljahar wanda aka bayyana, wal ikhfat da abin da aka ɓoye, bi sam'ihi alwasi'i lil aswati, da wato jin Allah wanda yake yayalwaci dukkan sauti, ma'ana ba wani abin da za a motsa face Allah ya ji, ba abin da za a aikata face Allah ya gani. A nan yana isbati ne na sifofin Allah guda biyu, sifata as-sam da kuma sifata albasar, sifata as-sam da kuma sifata albasar. Shine malai yake cewa huwa alladhi yara dabiba dharri. Allah ta'ala shine wanda yake albasir, mai gani, wanda ganinsa ya shiga ko ina da ko ina, ba abin da ke buya ga barin ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da tafiyar wato mafi kankantar halitta ne, kiyashi ko bai kai shi ba ma, akan fi dhulmati, a cikin duhun dare, sannan fawqa summi sakhri, akan dutse wanda yake baki kirin cikin dare, Allah ya ga wannan motsin wannan dabba cikin sammai ko cikin ƙasai, ba abin da ke buya ga Allah ta'ala. Kaga wannan sifa ta albasar sifa ce wadda Allah ya tabbatar wa kanshi a cikin Alkur'ani, inna Allah kana sami'an basira, Allah ya kasance mai ji ne kuma mai gani ne. Wa huwa as-sami'ul basir, laysa kamithlihi shay, ba abin da yake kama da Allah ta'ala. Wa huwa as-sami'u al-basir, wa anna Allah sami'un basir. Dhalika bi anna Allah yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layli wa anna Allah sami'un basir. Allah shine as-sami' mai ji kuma al-basir wanda yake mai gani. Allah ya kawo waɗannan sifa a cikin Alkur'ani cewa shi mai ji ne kuma shi mai gani ne. Ganinsa wanda yake ya yalwaci komai da komai, jinsa wanda yake ya ainihin game dukkan wani sauti, ba wani abin da yake buya ga Allah subhanahu wata'ala, abin da ake gani ko abin da ake ji. Allah ta'ala yake gaya wa Annabi Musa alaihi salam ya ce idhaba ila fir'auna innahu tagha innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina jin duk abin da ake faɗi kuma ina ganin duk abin da ake aikatawa, ba abin da yake buya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace wa qul i'malu fasayarallahu amalakum, ku yi aiki, ku aikata duk abin da za ku aikata, ku sani Allah yana ganin duk abin da ke aikata, ba abin da yake buya gare shi tabaraka wa ta'ala dangane da ganinsa. Haka nan jinsa, ba wani sautin da ya buya ga jin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Nana Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, aka rawaito tana cewa alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat, dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda jinsa ya game dukkan sauti. Ta faɗi haka ne lokacin da wannan matar ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kawo koken mijinta wanda ya ce ya rabu da ita, ya yi zihari gare ta, kuma alhali sun daɗe sun zauna tare har an tsufa. Ta zo ta kawo koke wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma tana magana da manzon Allah ƙasa ƙasa, bata ɗaga murya ba. Manzon Allah yana jin abin take faɗa, tana faɗa ƙasa ƙasa. Nana Aisha tace ina ɗakin tana faɗa ma ban san me take cewa ba. Tace laqad ja'at al-mujadila ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama tukallimuhu, ga wannan matar ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana kawo kokenta, yana faɗar magana tana faɗa, yana cewa to ai ya riga ya faɗa, ya zaki ce ya Rasulullah mun fa daɗe da shi, ga halin da muke ciki, ga yana ta ce, to ai an riga ya riga ya faɗa abin da ya faɗa. Tana ce ya Rasulullah mun fa daɗe da shi. Suna cikin wannan magana ta ce wa ana fi nahiyatil bait, ina gefen ɗakin ina zaune bana jin me ake faɗa.
Ma asma'u ma taqul, bana jin me take faɗi. Yace fa anza, tace fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah ya saukar da Qur'ani, ya ce laqad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, sai ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma, abin da kuke faɗi Allah yana ji. Nana Aisha tace ni fa ban ji ba, amma Allah wanda jinsa ya yalwace sama da ƙasa shi ya ji abin take faɗa. Ni ina zaune amma ban ji ba, ina gefe. Tana faɗa ƙasa ƙasa, ya Rasulullah ga abin da ya faru. Shi kuma yayi shiru yana cewa to ya za a yi, amma Allah min fawqi sab'i samawati ya ji mai tace. Take Allah ya saukar da Alqur'ani ya ce inna Allaha sami'un basir. Allah ya ji abin take faɗa, ya ga abin da take aikatawa. Tana manzo Allah yana ce mata ai gashi ya riga ya, kuma in mutum yayi zihari shikenan a wancan lokaci. Ta ce ya Rasulullah ga fa yanayin da nake ci, ga irin zaman da muka yi da shi, ga dadewa. Manzo Allah yana jinta, Allah ya ji kuma ya saukar da me da aya. Shine Nana Aisha radiyallahu ta'ala an take cewa alhamdulillah alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat, dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda yake jinsa ya game dukkan sauti. Ma'ana ba za a yi wata magana ƙasa ƙasa ba. Shi ya yasa Allah ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra, sai ce wa akhfa. Ko kai ƙasa ƙasa ko kai ka ɗaga murya dai ka sani shi fa yana jin duk abin da yake na ɓoye da abin da yake na bayyane. Ba abin da yake ɓuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, jinsa ya game dukkan wani sauti, ko a bayyana ko a ɓoye Allah ya ji, ba abin da yake ɓuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya zo daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya ce kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, a wani lokaci muna halin tafiya da ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama a wani bulaguro da muka fita, fa kunna idza alauna kabbarna, mun kasance idan muka hau tudu sai mu yi kabbara mu ce Allahu akbar, mata mu daga murya muna kabbara. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce irba'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kawunanku, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, wanda kuke kira ai ba asammu ba ne, ba kuma ghaib ba ne, ma'ana ba wai kurma ba ne wanda bai ji, ba kuma bayi nan ba ne, yana nan yana ganin ku yana jin ku. Tad'una sami'an basiran qariba, kuna kiran ne wanda yake mai ji mai gani kuma yana kusa da ku. Hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Ma'ana duk abin da mutum zai yi Allah yana jin sa, ba abin da bawa zai aikata face Allah ya gani kuma Allah ya ji, ba abin da ke buya ga barin ganin Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi samawati wala fil ard, ba abin da ke buya ga barin ganinsa ko ga barin jinsa cikin sammai da kasai. Saboda haka wannan sifa guda biyu da malam ya kawo, as-sam'u wal basar, sifofi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya siffanta da ji, ya siffanta da gani subhanahu wa ta'ala. Yace wa ilmuhu bima ba da wa ma khafi, kuma ilimin Allah ya game duk abin da yake ya bayyana da abin da ya buya. Ahata ilman bil jaliyyi wal khafi, ilimin Allah ahata ya game ya kewaye bil jaliyyi abin da yake a bayyana a fili, wal khafi da abin da yake ɓoye. Wannan kuma sifa ce ta ilimi. Al-ilmu yana cikin sifatullahi tabaraka wa ta'ala, shine ilimi. Allah yana sane da duk abin da bayi suke ciki, iliminsa ya kewaye halin da bayi suke ciki. Shine malai ce wa ilmuhu, ilimin Allah wato ya game bima ba da wa ma khafi, abin da ya bayyana da abin da ya buya, duk ba za su buya ga Allah ba tabaraka wa ta'ala, Allah ya san su. Sai ya ce ahata ilman bil jaliyyi wal khafi, iliminsa ya kewaye abin da yake aljali wanda ya bayyana da alkhafi da wanda ya buya. Saboda haka wannan isbat ne sifatul ilm lillahi tabaraka wa ta'ala. Dama kuma daga cikin sunayen Allah akwai al'alim, wanda yake masani, wanda yake masani, wanda iliminsa ya game dukkan abin da yake a ɓoye da abin da yake bayyane, abin da yake babba da abin da yake kankani. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard, ba abin da yake ɓuya ga barin sanin Allah. Allah ya san duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Wannan yana cikin asifatu zatiyya, wato sifa ce wacce take wato ta zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, azaliya, wacce take wato take Allah ya siffanta da ita azaliyan, wato tun fil azal. Ilimin Allah ya kewaye komai da komai subhanahu wa ta'ala. Ya san abin da zai halitta tun fil azal, sannan ya ce wa alƙalami ya rubuta, alƙalami kuma ya rubuta baki ɗayan abin da zai gudana tun farkon halitta har zuwa ƙarshen abin da zai gudana a wannan duniya. Allah ta'ala ya sani.
Kuma ya umarci alƙalami ya rubuta a lauhul mahfuz. Ba abin da ke ɓuya ga barin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ce wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu wa'lamu anna Allah ghafurun halim. Kusan cewa Allah yana sane da abin da ke cikin zukatanku, ba abin da ke ɓuya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Yace wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Ba abin da yake ɓuya ga ilimin Allah. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Wato mafatihul ghaib, mabudan gaibi na Allah ne, shi kadai ya san su, ba wanda ya san su in ba shi ba. Sai kuma ya ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah yana sane abin da ke kan tudu da abin da ke cikin ruwa. Yace wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Ba wani ƙwaya ɗaya na ganye da zai faɗo a nan bayan duniya a ko ina yake face Allah yana sane da shi. Wala habbatin fi zulumatil ardi, ko wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa, wala ratbin ko ɗanye, wala yabisin ko busasshe, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi wanda yake mabayyani. Allah ya sa an rubuta a lauhul mahfuz. Ba abin da yake buya ga barin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga dukkan komai, ba abin da ke buya ga barin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham. Duk abin da ke cikin wata mahaifa Allah ya san menene. Amma fa ba sai ya kai munzalin da ake iya leƙowa ba a gano a yi scanning. A'a, yana ɗigon maniyin Allah ya san abin da za a halitta, ya san abin da zai kasance. Saboda haka ilimin Allah ba ana magana ne ba sai a ce sai ya kai wannan Munzali kaza. A'a, ɗigon maniyin yana ɗiga Allah ya san da shi, ya san kuma wato abin da zai kasance a cikin wannan ɗigon maniyi ɗin. Ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Kowane abu a wajen Allah a ƙididdige yake. Ilimin Allah ya kewaye komai da komai, ba abin da yake buya gare shi subhanahu wataala. Sai ce alimul ghaibi wa shahada al-kabirul muta'al, shine masanin abin da yake ɓoye da masanin abin da yake bayyane, shine al-kabir, Allah wanda yake mai girma, al-muta'al, maɗaukaki subhanahu wataala. Shi yasa ya ce sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi, da bayyanawa da boyewa duk ɗaya suke ga Allah subhanahu wataala. Yace wa man huwa mustakhfin bil laili wa saribun bin nahar. Ba wanda zai ɓuya ga Allah, ba abin da ke ɓuya ga barin ilimin Allah subhanahu wataala. Duk abin da ake yi Allah ya san shi subhanahu wataala, domin shine al-alimu bi kulli shay, kamar yadda ya ce wallahu bi kulli shay'in alim. Dukkan wani abu Allah ya san shi tabaraka wataala. Saboda haka ilimin Allah ya game komai da komai, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabir, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yu'allimu ashabul istikhara. A cikin addu'a ta istikhara da yake koya wa sahabbai, ya ce fil umuri kulliha, cikin dukkan wani al'amari, idan mutum ya buƙaci wani abu zai aikata kowanne ne, manzo Allah ya koya mana istikhara, ya ce yayi istikhara a ciki. Fil umuri kulliha, dukkanin abin da mutum zai yi istikhara. A cikin addu'ar da ya koya wa, hadisin Jabir yake cewa a cikin addu'ar da ya koya wa musulmi shine mutum zai istikhara yayi addu'a ce Allahumma inni astakhiruka, sai ya ce bi ilmika, ina neman zaɓinka da iliminka, wato zaɓinka wanda yake kai ka sani ni ban sani ba. Fa innaka ta'lamu wala a'lam, kai ka sani ya Allah ni ban sani ba, iliminka ne ya san yadda abin yake ya Allah, ina neman zaɓi a wajenka. Wa astaqdiruka bi qudratik, ina nema wato cikin ikonka ka bani iko bisa wannan abin da nake so in aikata. Was'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lamu wala a'lam wa taqdiru wala aqdir wa anta allamu al-ghuyub. Allah kai ne masanin abin da yake ɓoye. Kaga ilimin Allah wato ya game komai da komai. Wannan sifa ta ilimi malam ya isbati a cikin wannan baiti cewa Allah ta'ala masani ne na komai da komai, ba abin da yake buya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ce wa huwa al-ghani bi zatihi subhanahu jalla thana'uhu ta'ala sha'nuhu. Allah shine al-ghaniyyu bi zatihi, wanda yake mawadaci, ya wadatu da zatinsa subhanahu wa ta'ala, jalla thana'uhu ta'ala sha'nu, wanda yake ya ɗaukaka, ambatansa ya ɗaukaka, ta'ala sha'anuhu, kuma sha'aninsa ya ɗaukaka. Allah Tabaraka wa ta'ala huwal ghaniyyu bi zatihi, shine wanda yake mawadaci ga zatinsa subhanahu wa ta'ala, bai buƙatar komai a wajen kowa subhanahu wa ta'ala. Jalla thana'uhu, ma'ana yabansa ya ɗaukaka, wa ta'ala sha'anuhu, kuma sha'aninsa ya girmama ya ɗaukaka. Wa kullu shay'in rizquhu alaihi wa kulluna muftaqirun ilaihi.
Kuma dukkan abin da gani a duniya cikin halittun Allah, wajen Allah suke neman arzikinsu, shi kadai subhanahu wata'ala, shi kadai bayi suke koma zuwa gare shi wajen neman arziki. Wa kulluna muftaqirun ilai, kuma dukkan bayi mabukata ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Huwal ghaniyyu la ilaha illa huwa, shine mawadaci wanda yake ya wadatu da zatinsa subhanahu wata'ala. Alghina almutlaq, kuma wadatuwa take wato ta ƙarshe, mutlaqin wadatuwa, bai buƙatar komai a wajen kowa subhanahu wata'ala. Saboda haka bayi da ke buƙata a wajensa, amma shi bai da buƙata a wajen kowa. Jalla thana'uhu ta'ala sha'nu, al'amarin Allah ya ɗaukaka subhanahu wa ta'ala. Ba mai azurta bayi, babu wanda yake ciyar da bayi, yake azurta su, yake ba su bukatunsu in ba Allah ba ta'ala shi kadai. Wa kullu shay'in rizquhu alaihi, dukkan abin da gani na halittun Allah suna neman arzikinsu ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mu bayi baki ɗayan mu, baki ɗayan bayi, tun daga kan ɗan adam da aljan da dukkan wani bawa, muftaqirun ilaihi, mabukaci ne zuwa ga Allah. Allah kuma mawadaci ne ainihin subhanahu wa ta'ala, bai buƙatar komai a wajen kowa. Shine faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, sai ce wallahu huwal ghaniyyu alhamid. Ya ku bayi, ku ne mabukata a wajen Allah, Allah kuwa shine alghaniyyu, wanda yake mawadaci, alhamid, abin yabo. Yace in ya sha yuzhibkum wa ya'ti bi akharina, ko idan kuka yi tawaye ga Allah, in ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ya zo da wasu ba ku ba. In ya ga dama sai ya tafiyar da ku. In ya sha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da wasu halittu na ainihin daban. Wa ma dhalika ala Allah bi aziz, wannan kuma bai gagari Allah ba tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ke ce alam ya'tikum naba'ul ladhina kafaru min qablu fadhaqu wa bal amrihim, ya ce wa lahum adhabun alim, dhalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati faqalu abasharu yahdunana fakafaru wa tawallaw, sai ya ce wastaghna Allah wallahu ghaniyyun hamid. Allah shine al-ghaniyyu, mawadaci, alhamid, abin yabo. Idan bayi suka yi tawaye, an aiko musu da shari'a, suka ce ba za su bi shari'ar ba, suka yi tawaye ga manzanni, suka yi tawaye ga abin da Allah ya saukar, Allah ya ce bai buƙatar wani abu dama a wajensu, su ke da buƙata a wajen subhanahu wataala. Shi mawadaci ne, shi mawadaci ne. Wallahu wa inna Allah lahu al-ghaniyyul hamid. Lalle Allah ta'ala shine al-ghaniyyu, wanda yake mawadaci da zatinsa ta'ala, alhamid, abin yabo, bai buƙatar komai a wajen kowa subhanahu wataala, bal ma bayi ne suke da buƙata a wajensa. Shi yasa Allah ta'ala ce wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Ya ku mutane da ma aljanu baki ɗayan kun kafirce wa Allah, to ku sani fa abin da ke cikin sammai da ƙasa duk mallaka ce ta Allah ta'ala. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, kuma Allah ya kasance wanda yake mawadaci kuma abin yabo, ko ke da buƙata a wajensa, shi bai da buƙata a wajen kowa subhanahu wata'ala. Shine abin da ya faɗa cikin hadisin nan kursi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala ya ce ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, hadisin da Imamu at-Tirmidhi ya rawaito, a hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala ya ce ya ku bayina, na haramta wa kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu, kada ku zalunci juna, na haramta zalunci ga kaina inji Allah ta'ala, kuma na sanya shi haramun tsakaninku, saboda haka kada ku zalunci junan ku inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaitu fastahduni ahdikum, ya ku bayina dukkaninku kuna kan bata ne sai wanda ni shiryar, ni ke shiryar da wanda na ga dama, ku nemi shiriya a wajena in shiryar da ku. Ya ibadi kullukum ja'i'a illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imkum, dukkaninku mayunwata ne sai wanda na ciyar da shi, ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. Ya ibadi kullukum arin illa man kasautu, dukkaninku tsirara kuke sai wanda na bashi tufafi, fastaksuni aksukum, ku nemi tufatarwa a wajena in baku tufafi. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum, ni kadai ke gafara, kuna kurakure dare da yini inji Allah ta'ala, ni ne kadai nake gafarta zunubai, ku nemi gafara a wajena in gafarta muku. Sai ce ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni, ba kai ga ku cutar da ni ban ji Allah. Ya ku bayina, ba ku kai ga cewa kuna iya cutar da ni ba bare ku cutar da ni, ko ba ku kai ga amfanar da ni ba, ba na ba abin da za ku min in amfana da ku. Saboda haka ba na buƙatar wani abu a wajen ku, ke da buƙata a wajena in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ya bayyana wato wadatarsa da cikan mulkinsa da arzikinsa inda yake cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu. Farkonku ya ku mutane da aljanu, da ƙarshenku da mutanenku Da aljanunku baki ɗayanku ku taru waje ɗaya ku roƙe ni daga arzikina, in arzita kowane ɗaya a cikinku, kowane ɗaya in ba shi arziki cikin arzikina, in ji Allah ta'ala. Ya ce ma na kasa zalika mimma indi. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi Qudsi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana wadatuwarsa ga barin bayi, ma'ana baya buƙatar wani abu a wajen bayi, bayi ke da buƙata a wajensa, kamar yadda muka karanta shine faɗin Allah ta'ala cikin wannan hadisi Qudsi ya ce ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum, da a ce na farkon ku, wa akhirakum, da na ƙarshen ku, wa insakum, da mutanen ku, wa jinnakum, da aljanu a cikin ku, qamu fi sa'idin wahidin, za su tsaya a wani fili guda ɗaya, fasa'aluni, su roƙe ni, kowa ya roƙi abin da yake buƙata, fa ataitu kulla wahidin mas'alata, kowa in bashi bukatarsa. Sai ya ce ma naqasa zalika mimma indi, ba zai rage komai ba daga taskata, illa kama yanqusu al-mikhyatu idza udkhila al-bahra, sai kamar yadda an sanya allura a cikin teku, in ta rage wani abu to sai dai kamar haka, ba abin da za ta rage. Kenan taskar Allah kamar yadda ya faɗa a cikin hadisi, yadullahi mal'a la taghiduhu nafaqa, taskar Allah cike take, ciyar da bayi ba ta rage ta da komai. Saboda haka Allah mawadaci ne, bai buƙatar komai a wajen bayi. Shi yasa a ƙarshen hadisin ya ce ya ibadi, lokacin a ƙarshen hadisin yake bayyana cewa baki ɗayan bayi da za su zamo dukkaninsu zuciyarsu irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wannan ba zai ƙara Allah da komai ba. Da kuma zamo aka sai zuciyarsu zanto irin ta Iblis wajen tawaye da saba Allah, wannan ba zai rage Allah komai ba a cikin mulkinsa. Saboda haka bayi ke da buƙata a wajen Allah, Allah ta'ala shi bayi da buƙatar komai a wajen kowa. Wannan malam ya kawo wannan ne domin bayyana wato sifa ta Allah cewa shine al-ghaniyyu kuma al-hamid, mawadaci da zatinsa ta'ala, kuma al-hamid wanda yake shine abin yabo. Yace kallama Musa abdahu taklima, Allah yayi magana da Annabi Musa, bawan Allah Annabi Musa, takliman, walam yazal bi khalqihi aliman, kuma Allah ta'ala bai gushe ba, masani ne dangane da bayinsa. Ina ga za mu dakata a nan tunda kamar lokacin ya tafi, muna so mu ba da dama ga shugaba da ya zo mana ziyara, Allah ya saka da alheri, mu ba shi dama ya gabatar mana da kalma ta nasiha. Muna godiya da kuma farin ciki da halartarsa wannan majalisi, kuma muna yi masa addu'a ta alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara lafiya da nisan kwana, kuma Allah ta'ala ya tsare shi a duk inda yake, kuma Allah ta'ala dukkan malamanmu na sunna Allah ka kare mana su baki ɗaya. Kuma muna roƙon Allah ta'ala hidimar da ake yi da kai kawo, tunda wannan shine aikin da ake yi ba dare ba rana, muna fata Allah ta'ala ya sanya a mizani na ayyukan alkhairi na alkiyama, kuma kurakurai Allah ta'ala ya yafe. Za mu ba shi dama insha Allah ta'ala ya mana nasiha, musamman nasiha dai da muke nanatawa ita ce ta kullum abin da ya shafi muhimmancin Ahlus sunna ya zamo yana halartar karatu, domin ita sunna ba magana ce ta riga ba ko ta hula, a'a aiki ne, aiki kuma sai da karatu, musamman abin da ya shafi tauhidi. Ahlus sunna ya zama yana da fahimta kyakkyawa ta tauhidi, kuma yana ɗabbaka sunnar a aikace cikin dukkan ayyukansa na rayuwa a gida da iyali da kasuwa da dukkan rayuwa. Kuma muna addu'a Allah ta'ala ya saka mata da alkhairi. Falyafadal mashkuran ma'juran.